إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 5 ga watan al-Muharram, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ya daidai da 3 ga watan August shekara 2022. Ci gaba da karatunmu na littafin sharhin Arba'unan Nawawi na babban malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, mun shiga hadisi na biyu, mun fara karatun gundarin hadisin sai lokaci ya tsai da mu da izinin Allah. To insha Allah za mu ci gaba. Mun karanto hadisin gaba ɗaya, ina ga mun zo an fa akhbirni anil imani, qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mun yi bayani akan waɗannan a gurguje, tunda malam dama zai yi bayani a gaba. Qala sadaqta, ya ce sai ya ce kai gaskiya. Qala fa akhbirni anil ihsani, ka bani labari akan kyautatawa. Menene kyautatawa? Qala an ta'budu Allaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yace shi kyautatawa shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, ma'ana ka kyautata bautanka. Kana cikin jama'an da ka sani ko wanda baka sani ba, kana gaban iyayenka ko ba gaban iyayenka ba, kai sallah yarda Allah ya ce ayi sallah, to ka kyautata, shine ihsani. Sai ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. Mana idan kana tunanin cewa baya ganin ka, to abana kai baka ganin sa. Saboda haka ka san mutum in baya ganin wanda yake jin tsoro, to wani lokaci ba za a kiyaye ba. Mun fahimta? Kamar aiki ne aka ba mutum, yana ganin mai aiki baya nan, sai kaga yayi abin da ya ga dama. Amma in yana tabbatar da cewa gashi yana kallon mai aikin ko mai aiki yana ganin sa, kaga zai kyautata aiki. To shi Allah idan baka ganin sa, to shi yana ganin ka kenan. In ka kyautata ya sani, in ma baka kyautata ba ya sani, kuma zai baka labarin abin da kai. Yarhamukallah. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata zai gani a wurin Allah a ran tashi alkiyama. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai ce me? Fa innahu yaraka. Qala fa akhbirni ani sa'a, ka bani labari akan tashi alkiyama, ma'ana yaushe ne tashin alkiyama. Qala mal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Sai ce wanda aka tambaya akan ta bai fi wanda yayi tambaya sani ba. Ma'ana ka tambaye ni, ni ma ban sani ba. An fahimta? Wannan shine tashi alkiyama, babu wanda ya sani sai wa? Sai Allah. Ya dai faɗi tashi alkiyama na nan zuwa ko? Amma takamaiman ranar tashin alkiyaman yaushe ne zai zo, wannan ba wanda ya sani. Kuma za a ba mu labarin ranar Juma'a ne zai zo ko? Abin da ƙara tabbatar cewa bai sani ba.
Yake cewa duk juma'a idan ta zagayo, manzala cikin tashi hankali, saboda ya san ranar juma'a ne tashi alkiyama, shi yasa yake cikin tashi hankali. Kaga bai san wace juma'a ce ba, shi yasa ma duk juma'a ya tashi sai me, sai ya ga rana ta zo faɗuwa, sai tabbatar da ba ranan ba ne. Mun fahimta? Saboda nuna cewa me, bai san ranar tashi alkiyama ba. Amma wasu in suka aka ce manzon sallallahu bai san ranar tashi alkiyama ba, sai suna ganin naqasu ne, ko ana ganin naqasu ne. Wannan gaibi ne, idan Allah bai bashi labari ba bai sani ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace babu wanda ya sani, ya san gaibi daga cikin wanda suke sama da ƙasa sai Allah shi kadai. Shine kadai ya san gaibi, shi yasa abin da zai faru. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Shi ke da mabudan gaibi kuma babu wanda ya san su sai shi kadai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqatu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wannan shine Allah ke da ilimin komai, ya sani. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaibi sai an bashi labari. Mun fahimta? Shi yasa ma da yake ba da labarin wasu gaibin da za a ba da labari, kamar shi tashin alkiyama yan ba da labarin gaibi ne ko? Idan da Allah bai ba da labarin akwai tashin alkiyama ba, ko wanda ya sai sani ba, wanda ya sai sani. Amma tun da bai ranar da za a yi tashin alkiyaman ba, to shi kuma yana a nan haka, ba wanda ya san shi. Mun fahimta? Shi yasa a cikin ƙarshen suratul jinni da ya kawo mai magana a kansa ko ya ce mai illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahada bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Ba shi ba, kafin wannan ayan ta baya, illa balagan min Allah wa risalati. Me ce gaban aya? Illa balagan min Allah wa risalati faman ya'mal mis. To ayan ta ki zuwa ne. To wannan shine dai ayan dai tana magana ita ma kan me? Ba ita ba. Wannan dai illa man irtada min rasulin, ba ita ba kai abannan, illa balaga min Allah wa risalati fa inna lahu khalidina fiha abada. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna fasayalamuna man ad'afu nasira wa aqallu adada. Sai mene? Ba mu isa wajen ayan ba dai har yanzu. To ma fi miskila ga an ramomi na sun abana su ma ayan ta shige ko? To saboda haka tashi alkiyama manzo Allah tabbatar da cewa me bai sani ba. Qala fa akhbirni an amaratiha, ya ce ka bani labari akan amaratiha. Idan ka ce amarat shine me? Alamat. Ka bani labarin alamomin tashi alkiyama, abubuwan da in sun bayyana to alaman tashi alkiyama ya kusa. Ka bani labarin su. Sai ce an talidal amatu rabbataha, shine baiwa ta haifi uwar gijiyanta, kamar da muke cewa da Hausa ko? Malamai suka sai fasara mai yawa akan wannan kalma cewa za a yawaita buɗe-buɗe na kabanan ƙasashen duniya na kafirai. Saboda haka sai ya zamo an kama wata baiwa a matsayin fursunan yaƙi ko? Daga baya kuma ƴaƴarta sai ta zamo tana mai tana zamowa shugaba a wajenta, ko kuma yawan samun kuyangi zai yawaita, sai ya zamo mutum ya auri baiwa, ko in ci ƴaƴarsa a bana ƴaƴar baiwa, ƴaƴar waccan baiwar tasa, sai zamo take mai jagorancin mamanta, saboda yawan me, yawan buɗe-buɗe da za a samu na me, na samun kuyangi a filin yaƙi. Wannan wasu malamai sun fasara da haka. Wasu kuma suka ce a'a, za a haifi ƴaƴa ne waɗanda ba za su ma iyayensu da'a ba, su ne za su koma suna ma iyaye umarni na saka dama. Mun fahimta? To in ka ɗauki wannan ƙarshe kusan shine aqrab. Mun fahimta? Shine aqrab, saboda in ka kalla yanzu ɗa shine me, shine jagora akan a gida, shine duk abin da ya ga dama. Tun ma kafin ya girma baban ya buɗe mai account, ba a sa ana mai kaza, ba ɓata mashi rai. Za a je makaranta a faɗa sanar cewa wani yaron ba a dukan shi ba, in ma ka duke shi za me zai zo har makaranta ya zo ci mutuncin masu makaranta. Haka ne yaron zai tashi yana ganin cewa baban fa yana ganin shi wani abu ne, shi ma da ya tashi sai gana mai jujjuya iyayen shi ne ga dama. Idan ma ta kai matakin ma ƙarshe sai ka ji ana mai ana magana na neman darul musinin idan baba ya tsufa.
Darul musinnin, ka san darul musinnin? Mana gidan tsofaffi, kai can saboda kare takura mana. Haka yan boko suke. Mun fahimta? To shine baiwa ta haifi uwar gijiyanta. Wa an taral hufatal uratal alata ri'a sha'i ta qala wa fil bunyan. Sannan kuma daga cikin alamun tashar kiyama shine wa an taral hufata, zaka ga marasa takalma, al'urata masu tafiya tsirara, mana ba masu tufafi ba mai kyau ba, al'alata talakawa, ri'a sha'i masu kiwon dabbobi, ta dawaluna fil bunyan, suna gine-ginen dogayen gidaje ko gine-gine dogaye. Sun mantalaka, sai ya juya. Falabistu maliyan, Umari radiyallahu anhu sai ce sai na tsaya na wani lokaci. Akwai ruwa da ta zo falabistu salasata ayyami. Mun fahimta? Sai na tsaya zuwa kwana 3. Shi sa maliyan ba a fasara shi da cewa na ɗan wani lokaci, a'a, sai dai na tsaya na wani lokaci, saboda maliyan zai ɗaukan kwana 3. Mun fahimta? Saboda haka falabistu maliyan, wasu ka ce daga nan Umar sai tashi ya tafi. Mun fahimta? Sai tashi ya tafi bayan an gama ba da hadisin gaba ɗaya. To bayan kwana 3 nan ko bayan wannan lokacin da Umar ya ce falabistu maliyan, sai na tsaya na wani lokaci, sun maƙala ya Umaru, sai suka haɗa manzan Allah, sai ce ya kai Umar, a tadari mani sa'il? Kaga ina cikin jama'a ne, amma Umar ya tashi ba a kammala komai da komai da shi ba. Manzan Allah bai ba labarin cewa wani ne ba, Umar ya tafi ko yanzu suka haɗa shi, sai magana da shi a matsayin shi kaɗai, sai ce mai a tadari. Mun fahimta? Ya Umar, a tadari mani sa'il, ya kai Umar, ka san waye mai wannan tambayan da aka yi, wanda ya tambayoyin nan? Qala, yace qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qultu Allah wa rasuluhu a'lam, sai nace Allah ne da manzon suka fi kowa sani. Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Sai nace ai wannan mala'ika Jibril ne ya zo ya sanar da ku addinin ku. Wannan kalman cewa ya zo ya sanar da ku addinin ku ya nuna cewa kenan wanda ya san rukunan musulunci, ya kuma ya san rukunan imani, ya san rukunan ihsani, ko ya san alamomin tashar kiyama, ya san addini. Abin da ya rage masa sanin ilimi yana zai ɗabbaƙa. Mun fahimci wannan jama'a? Yana zai ɗabbaƙa. Sallah ya ce dama ya iman da sallah da sauran shi misali a cikin arkanun iman. To ya za a yi shi kuma wannan abin da ya rage mai kenan. Azumi, zakka, hajji da sauransu. Mun fahimci wannan? Na'am. Asharhu yace qauluhu bainama nahnu julusun, bainama yace hiya bayan ko baina, lakin zidat ma, yace ma'anansa shine baina, sai aka ƙara da ma fiha a cikinsa. Wal aslu, yace asli baina nahnu fama zadat littaukid, ita ma din an ƙara ta saboda me? Da taukidi. Ma'ana asalin kalmar shine me? Baina nahnu, baina nahnu, sai aka ƙara ma, ita ma ɗin nan za'ida ce. Wa julusun mubtada'un, yace julus mubtada wa khabaruhu inda rasulillah, ma'ana wani rana muna zaune a wurin manzon Allah. To shi julusun ɗin nan shine mubtada, inda zarf, rasulillah sai ya zama shi da wannan din jar wal majrur, khabarun mubtada. Shi yasa da ma khabar yana zama mai shubhu jumla, shubhu jumla. Wa zata yawmin, yace zata huna tufidu nakira, zata yawmin ma'ana wani yini, bai ayyana wani yini ne ba, ko nakira kenan. Ai fi yawmin min al-ayyami, ma'ana cewa cikin wani yini daga cikin wani wasu kwanaki. Tusta'mal fil lughati ala wujuhin muta'addida, yace ana amfani da zata a cikin lugar larabci a wajen fuskoki masu yawa. Fataratan takunu bi ma'ana sahiba, ma'ana wani lokaci tana ana amfani da cewa kan me sahiba, mithlu zatan nitaqaini, kamar yana kace zatan nitaqaini, ana magana kan Asma binti Abi Bakr, uwar Aisha, ana kiranta da suna zatu nitaqai. Me yasa ake kiranta da wannan suna? Lokacin da aka yi hijira, manzon sallallahu alaihi hijira shi da Abubakar Siddiq radiyallahu anhuma suka shiga garu Thawr, ita ce ta ɗauki wani atamfana ta tsaga shi biyu, tana amfani da shi Saboda ta kai musu abinci. Shi sa kiranta da zatu nitaqain, ai sahibatun nitaqain, zatu yani sahiba. Mun fahimci abin da malaka nufi. Sai na biyu ya ce wa taratan takunu isman mausulan, wani lokaci kuma tana zamowa ismi mausul, kama fi lugati tayyi, kama yana take cikin lugati tayyi. Wahum qaumun min al-arab, su ma mutane daga cikin Larabawa, yasta'miluna zata, suna amfani da zata bi ma'ana allati, da ma'ana allati, kama qala Ibnu Malik rahimahullahu ta'ala, kallati aidan ladaihim zata. Yace kaman yanda ka san allati aidan har wa yau ladaihim a wurin su ma'anan su ɗaya da zata ko zatu. Mun fahimci abin da malai ke nufi? Ma'ana wasu malamai suna amfani da zata bi ma'ana allati a wani lokaci. Kun san malamin lugha ne, saboda haka wani lokaci zai fede wasu abubuwa. Fa masalan yaqulu bi'tu alayka baiti zata taraita. Yace kamar misali kace na saida maka gidana wanda ka siya, ai allati ishtaraita, ma'ana wanda ka siya, allati ishtaraita wanda ka siye ta, ma'ana gidan. Wa taratan, wani lokaci kuma na uku kenan, wa taratan takunu bi ma'ana an-nakira dalatu ala al-umum, wani lokaci kuma tana zuwa nakira wanda take nuni akan gamewa gaba ɗaya, kama fi jumlatil hadith, kamar da ke cikin jumlatil hadith zata yawmin, wani yini, kaga ya game ba ayyana wani yini ne ba. Wa hadha aghlab ma tusta'mal, ya ce wannan shine mafi rinjayen da ake amfani da zata, shine mai ɓangaren nakira litufidul umum. Ittala alaina rajulun, ar-rajulu huna mubham, wani mutum sai ya bullo mana, sai kawo shi nakira. Mun fahimta? Wani mutum kaga mubham, wanda ba san shi ba. Wa huwa rajulun fi shaklihi lakin haqiqatuhu annahu malak. Yace mutum ne a hakikaninsa, a zatinsa mutum ne, amma kuma a hakika menene? Mala'ika ne. Yayi shiga ko ya tahawwala ila suratul insan, ya juya ne zuwa ga me? Ga halittar dan adam, saboda ya ba da wahayi a cikin sauƙi kuma a cikin nishadi yana za a samu abin nan. Shadidu bayadi thiyab, ya ce ai alaihi thiyabun, ma'ana yana da me? Tufafi masu tsananin fari. Shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, sai ce ai annahu shabun, ma'ana ba tsoho ba ne kenan. Saboda in tsoho ne inda ya juya zuwa suran dattijo, to da an ga furfura a kansa, ma'ana ya juya akan sura na saurayi. La yura alaihi atharu safari, ba a gani wani alaman tafiya tare da shi, li'anna thiyabahu bayda, domin tufafinsa faritar yake, wa sha'ruhu aswad, kuma gashinsa baki, laysa fihi ghubarun, ba kura kan wannan gashin nasa, wala sha'th asaf, haka kuma babu mai irin datti ko irin shan wahala na me na tafiya. Saboda idan mutum ya sha wahalan tafiya, gashin kansa zai murɗe, sai kuma ash'atha kenan ko? To babu irin murɗewan gashi na wahalan tafiya, babu irin wannan. Wali hada qala la yura alaihi atharu safari, saboda haka ne ya ce ba a ganin wani alamar tafiya tare da shi, li annal musafir fi dhalika alwaqti yura alaihi atharu safar, domin matafi a wancan lokacin ana ganin alamar tafiya tare da shi. Ya yi tsawon tafiya a kan sahara, dole a ga kafan shi ya lalace, ya yi mai ya yi ƙura, a ga alaman ya sha wahala, saboda ba irin tafiyar da kake a yanzu ba. Yanzu mutum zai tashi daga nan Najeriya ya je ina, ya je Saudiya, amma kuma ba wani alaman tafiya tare da shi, saboda jirgi ya hau, AC na bugun shi, yana cin abinci, yana komai, hankalin shi kwance, ya bacci, ya farka, ya yi abin da ga dama. Mun fahimta? To shine malik ke cewa a wancan lokacin ana ganin alaman tafiya. Fa yakunu ash'athar ra'si, sai ya zama mutum mai gizo na kai, mughabbaran ko mughbaran, mai kuma ƙura, thiyabuhu, ma'ana tufafin zama mai ƙura, gairu thiyabi alhadari, kuma bayan tufafin mazaunin gida. Lakin hada la yura alaihi athar safar, sai dai shi wannan babu wani alaman tafiya tare da shi. Wala ya'rifuhu minna ahadun, sannan kuma abu na gaba, ba wanda ya san shi daga cikin mu. Kaga tunda ba a san shi ba, ya kamata ya zamo kenan mutum ya fito daga nesa. Kun fahimci abin bala ma'ana abin? Tunda ba wanda ya san shi a cikin sahabbai, ya kamata ya zama fito daga nesa. To kuma ba alaman tafiya tare da shi, ya kai iso, kuma gashi a ƙasa ya taho ya tunkaro, suna kallon shi ya taho har ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji hadisi. Mun fahimta?
Yace ai wa laysa min ahli al-madinati al-ma'rufina fa huwa garib, mana babu wanda ya san shi daga cikin mutanen Madina, saboda haka bako ne. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yaqul indahu liyufida al-ghaya. Yace har ya zauna zuwa ga manzo sallallahu ila annabi sallallahu, sai malai ce bai ce indahu ba saboda liyufida al-ghaya, saboda nuna cewa da ya tunkaro ya taho ya taho bai tsaya ko ina ba sai wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda iltifirul gaya. Ai anna julusahu kana mulasiqan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zaman sa ya kasance mai adamfar da manzo Allah, ya zo hada jikinsa tare da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wali hada qala wa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai saboda haka sai ya ce me, sai jingina guyawunsa ga guyawun manzo Allah. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, sai me ya dora tafukansa, ai kaffai hadha rajul, ma'ana sai ya dora tafukansa shi wannan mutumin ala fakhidaihi akan cinyoyinsa, ai fakhidai hadha rajul, ma'ana ya dora akan tafukansa a cikin cinyoyinsa. Walaysa ala fakhidai nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba akan tafukan ba akan cinyoyin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min shiddati al-ihtiram, wannan kuma yayi ne saboda tsananin me girmamawa. Wannan shine abin da malai tafi akai ko, ma'ana ya dora cinyoyinsa a banan tafukansa akan cinyoyinsa ne ba akan cinyoyin manzo Allah ba. Mun kuma mun faɗi a baya ko cewa ya dora akan cinyoyin manzo Allah. Mun fahimta? In ba manta ba karatunmu haka ya zo. Idan kuka kalli sharhi na Ibn Daqiq al-Idi za ku ga abin da ya faɗi ko? Ya ce Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi cewa fa wada'a kaffaihi ala fakhidai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗora tafukansa akan cinyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waccan ruwayan ta fasara wannan. Mun fahimci wannan? Waccan ruwayan ta fasara wannan. Wannan shine maganar Ibn Daqiq al-Idi. Duk masu sharhin arba'un hadith na wanda muka yi ta'liqat na wanda muka yi kwanakin lokacin baya kafin corona yana nan, zaka je kai maraja. Mun fahimta? To wannan shine abin da muke abin sai lokacin tabbatar da wani abu da ke sabanin wannan, amma dai wannan shine. Shi yasa nace a baya nake cewa za mu zo inda za mu ce malam shi ma akwai cin gyara maganarsa ko gashi kuma mun zo ɗaya, saboda magana Ibn Daqiq al-Idi yana da hujja. Mun fahimta? Na'am. Na'am. Yace wa qala ya Muhammad, sai ce ya kai Muhammad, walam yaqul ya Rasulullah, bai ce ya kai manzan Allah ba, bai ce ya kai manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Liyuhima annahu a'rabiyyun, domin ya ba da me, ya ba da cewa shi kaman balarabin kauye ne. Kasan laraban kauye haka suke zuwa su ce Muhammadu, ba ruwansu kawai. Wani ma da ya zo baka ji an ce shaƙe shi ba kawai haka ta baya, ya shaƙe shi kawai ce ka bani dukiyan Allah wanda ke dukiyan mutane da ke hannunka wanda Allah ya baka ajiya. Wannan shine mai asali. To shi saboda haka shi ma sai ya amfani da wannan kalma saboda ya ba da mai kaman cewa balarabin ƙauye ne, ya zo daga ina? Daga ƙauye, ya zo daga ƙauye ne. Amma tare cewa menene manzan Allah banan mala'ika Jibril ne alaihi salatu wassalam. Li'anna al-a'rabi yunaduna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bismihi al-alam, domin larabawan ƙauye suna kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa alamiya, mana sunansa da yanka. Wa amma ahlul hadari, amma yan birni, fa yunadunahu bi wasfil annubuwa, su suna kiransa da me? Da siffa ta annabtaka, au ar-risala, ko siffa ta me? Ta sako, alaihi salatu wassalam. Mana suna cewa ya nabiyullah, ya nabiyullah, ko kuma sai ya rasulullah. Mun fahimta da wanda suke kiransa. Ya ce akhbirni anil islam, ka ban labarin musulunci. Ai ma huwa islam, akhbirni anhu, menene musulunci, ka ban labarin sa. Faqala, sai manzo Allah ya ce al islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce musulunci shine ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Wannan ita ce kalma wanda take fasila bainal mu'minina wal kufar. An tashhada, sai kawo kalma an tashhada, mana ka dinga shaidawa.
Ya kawo fi'ili mudari'i liyadullu ala madha? Al-istimrar. Ka dinga shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma ka dinga shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad manzan Allah ne. Tashhadu ya ce ai tuqirru, shine ka tabbatar, wa ta'tarifu, ka me ka i'tirafin sa bilisanika wa qalbika, da zuciyanka, mana harshenka da zuciyanka, ka i'tirafi da harshenka da zuciyanka, ka tabbatar kuma ka yi ikirari a harshenka da zuciyanka cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma ka tabbatar ka yi itirafi a harshenka da zuciyanka cewa lallai Annabi Muhammad manzo Allah ne. Sannan kuma me sai abubuwa daga baya su biyo. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai mu ga me kana bautan Allah shi kadai, baka shirka. Kaga wannan shi kuma ayyukan gabbai ne. Shi yasa shi tauhidi yana zuwa wurare guda nawa? Guda uku: a baki, a zuciya, sannan a gabbai. Idan mutum ya furta a baki kadai, bai kudurta a zuciya ba, kun bai aiki da gabbai ba, bai da bambanci da munafiki. Kuna da bambanci? Ba bambanci. Saboda munafiki shi ma yana faɗi a baki ko, amma zuciya bai kudurta ba, kuma gabban suna aiki na me? Na imani, amma kuma tare da me? Kawai faɗi ne ake, bai shiga zuciya ba. To saboda kana son mutum ya me? Ya faɗi a baki, sannan kuma ya ƙudurta a zuciya, sannan gabbai ma su fasara abin da ke cikin mai zuciya. Shi yasa Bahaushe yake cewa labarin zuciya a tambayi me fuska. Kaga fuska gaba ce daga cikin gabbai wanda za su nuna maka abin da ke cikin zuciya. Saboda haka idan ka ga gaban mutum suna yin ayyukan tauhidi, suna fasara abin da ke cikin zuciyarsa ne. Idan kuma ya ɓoye a zuciyar shi ba haka yake ba, to ya munafunci ne shi kuma wannan, Allah zai mai hisabi da wannan. Mun fahimci wannan? Saboda haka wanda kaga ya nisanci shirka da gabansa, yana ƙoƙarin tauhidi da gabansa, ka sa mashi ran lalle mutumin kirki ne. Abinda kuma ya ɓoye a zuciyarsa, wannan shi tsakanin shi da Allah. Mun fahimta? Shi yasa ake son idan ka ga alkhairi ya bayyana mutum, ka ce me? Muna mai fatan alkhairi, amma wallahu hasibu wala uzakki ala Allah ahada. Mana muna sa mai rai mutumin kirki ne, ahsibuhu, muna sa mai rai, wallahu hasibu, Allah ne zai mai hisabi akan abin da ya buye wanda ba mu sani ba. Sai ce wala, sai ka ce me? Wala uzakki ala Allah, wala uzakki ala Allah ahada, ba zan tsarkake ma Allah kowa ba. Saboda in ka ce bai da laifi, kila ɓoye yayi wasu abubuwa da baka sani ba, kai ƙarya. Sai dai ka ce abin da ya bayyana mana mutumin kirki, a ɓoye kuma Allah shi ba mu kan sani. Yasa ga duk malaman sunna in za su yi tazkiya ga wani, za su ce me? Abin ta bayyana mana mutumin kirki shine muka san shi akan salaha da kaza da kaza, ba za mu tsarkake ma Allah kowa ba, haka suke cewa. Sabanin kuma mu irin wannan zamani da wasu daga cikin ƙungiyoyi, kawai in dai dan ƙungiya ne kawai mutumin kirki ne, ba wani maganin cewa irin wannan matsalan cewa Allah shi ya sanin abu da ke ɓoye nasa. Kuskure ne wannan, ba dan ƙarami ba. Mun fahimci wannan? Da saboda haka wannan shine abin da shafi tauhidi: kudurtawa a zuciya, faɗi da baki, sannan kuma me? Aikatawa a gabbai. Idan ba haka ba, an samu matsala. Allah ya kiyaye. Fala yakfi lisanu, mala ya ce faɗi da harshe ba zai isa ba, balla budda min lisani wal qalb, ba makawa dole sai an faɗi kalmar la ilaha illallah anna Muhammadar rasulullah ame a harshe da zuciya. Qala Allah azza wa jalla, Allah mai girma da yake cewa illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai wanda ya shaida da gaskiya kuma yana mai yana sani. Maganin karatun da azgo shuruɗan la ilaha illallah, dole sai mutum na da ilimi. Mun fahimta da abin da la ilaha illallah ta kulla ta kunsa. Wanda ka ce mashi la ilaha illallah sai ce maka ba sarki sai Allah, subhanallah. La ilaha illallah ce maka la raziqu illallah. Da ka ce la ilaha illallah sai ce maka me? La khaliqu illallah. Wai ma'anar la ilaha illallah kenan. In hakan ne ba bambanci tsakanin wa ba bambanci tsakanin musulmi da kirista. Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Da zaka tambaye su wane ne halicci samai da kasai gaba ɗaya, za su ce maka Allah ne. Allah ma sai kawo kalmar rantsuwa ya ce la yaquluna Allah, wallahi tabba za su ce maka Allah ne. Haka Allah ya ce. Kina she ba sarki sai Allah, ba mahalici sai Allah, ba mallaki sai Allah, ba mai azurta sai Allah. Wannan da mu da kafiran duk mun yi ittifaki.
Mai maka san bambanci da mu da su shine abin da kalman tazartar ta la ilaha illallah shine me a sanya kalma guda ɗaya, abana a sanya abin bauta guda ɗaya. Shi yasa kafiran Makka suka fasara ta ko da ya ce qulu la ilaha illallah tuflihun, ku ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, za ku rabauta. Suka ce aj'al al alihata ilahan wahida, in za a sanya abin bauta guda ɗaya, kaga sun san ma'ananta ko? Amma yau wani musulmi da aka haife shi a musulunci, in ka ce mai ma'an la ilaha illallah, shi ba zai fasara da suka fasara ba, sai ya ce me babu sarki sai Allah. Subhanallahi. Kafiran Makka fa sun fasara ta lafiya lau, kuma Allah tabbatar da fasarar da suka shi ne daidai, cewa a sanya abun bauta guda ɗaya kwal, kar a bauta ma wani sai shi kadai. Muna tare jama'a? Saboda haka wannan shine. To kaga sharɗan la ilaha illallah daga ciki akwai ilimi, akwai me kuma ya jama'a? Al-ilmu, na'am, al-ikhlas, al-inqiyadu, as-sidqu, al-qabulu wal mahabba. Ko insha Allah al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu. Yace menene wasidqu wal ikhlasu wal mahabba. Wannan shine abin da al-Hakami ya faɗi a cikin littafin sa Sulmul Usul ila Ilmi Usul. Insha Allah, barakallahu fikum. Yace la ilaha, ya ce hada jumlatun ismiyya ko munfiya bila allati linafi aljins wa nafi aljinsi a'ammu an-nafi wasmuha ilah wa khabaruha mahdhuf taqdiruhu haqqun. Allahu akbar. Malaci la ilaha da ake magana, ya ce hadhihi jumlatun ismiya, wannan jumla ce ta me, ta suna, wanda ta tattara mubtada da khabar kenan ko? Sai ce manfiya, wanda take ta kore, da me ta kore? Bila. Da aka ce la ilaha, rukuni na farko kenan, babu abin bautawa, rukuni na farko kenan. Sai ce la allati linafil jinsi, da la wanda take kore jinsi, mana duk wani jinsin abin bauta babu shi, bai cancanta ba, shine ma'ana la ilaha. Duk wani jinsi abin aka bauta ma mutum, aljani, rana, wata, ko kuma wani abin da za a bauta ma wanda ma muka sani da wanda ba mu sani ba, duka bai cancanci abin bauta ba, shine kalmar take nunawa. Sannan ce wa nafil jinsi a amun nafi, domin kuma kore jinsi shi yafi gamewa fiye da wani kore wani abubuwa. Muna tare? Ya ce wasmuha, shi sunanta tuna ce ismiya ce, ilahun, shine la ilaha, to ilaha ɗin nan shine khabarha wa abanan ismuha, wa khabaruha, shi kuma khabarinta mahzuf, an share shi, shine wa taqdiruhu haqqun, mana la ilaha haqqun illa Allah. Ina muke fasara da Hausa ko? Babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Yace wa qauluhu, fadansa dake cewa illa, ya ce adwatul hasri, mana kalma ce da ake amfani da ta domin taskacewa. Wal ismul karim, shi kuma suna mai karamci, lafzul jalala shine sunan Allah mai karamci, badalan min khabarihi, wanda yake mai koma bayan mai khabarinsa, la al mahdhuf. Wa laysa khabaruha li anna la annafiya lil jinsi la ta'mal illa fil nakirat. Saboda haka sai zamo kenan shi illallah, ma'ana malamin sai nuna mana cewa shi lafzul jalala illallah, Allahu ɗin nan ismul karim, lafzul jalala, ya ce badal min khabariha, shi zai zo a badal akan khabar ɗinta. Mai khabar ɗinta? Haqqun ɗin da aka ce, to sai zamo shine shi illallah sai zamo badal. Yace la al mahzuf, galata wanda take mai mahzufa, walaysa khabaruha li'anna la annafiya, domin la annafiya ya ce ba khabar ɗinta ba ne, domin ita la annafiya lil jinsi, wanda take koyar jinsi, la ta'mal illa fi nakirat, ba ta amfani sai wajen nakirat. Yasa da aka ce la ilaha, mana babu wani abin bauta, ta koyar jinsi ne gaba ɗaya ko? Sai aka ce me? Taqdiru ismu khabaruha huwa madha? Haqqun, sai zamo nakira illa Allah. Mun fahimci abin da maliki magana? Ta kore saboda nafiya da jinsi, za ta shiga cikin nakira, sai ta zama cikin me? Taqdiru haqqun ɗin nan da aka yi nakira ne. Saboda ka lafzul jalala sai zama badal, saboda shi me ma'arifa ne. Wannan shine ma mafi cikan ma'arifa a duniya gaba ɗaya. Ya ga cewa ne Misali a ce Aliyu, za a tambayi wani Aliyu kake magana, saboda ba sananne ba ne. Amma ka ce Allah, akwai wani Allah da zaka tunani, kana tunani shi kadai ne kwal. Shi sa lafzin jalala wanda ya zama ma'arifa ne cikakke, ba wanda yake ɗaukan wannan ta'arifin sai shi kadai. Mun fahimta? Saboda misali da za a faɗi sunan wasu mutane daga cikin nan, sai an tambaya wane ne. Kamar misali kalmar Aliyu da na magana, ga sunan guda biyu wuri ɗaya, ko kila ce wani kake magana, Albarnawi ko na dutse? Fahimta? To kaga saboda suna ne alamiya, amma zai iya zuwa wani ake nufi ko wani ake nufi. Amma shi lafzin jalala da an ce Allah, kai ka san ba wani Allah sai wa? Sai shi kadai tilo. Saboda haka shine cikakken ma'arifa.
Daga nan a karan kallon sannan takadirin nan da aka yi.
Na'am. Na'am.
Daga illan nan ne, la ɗin ne koko daga tun daga kan illan?
Daga Ilah, daga ilah ne.
Daga ila illallah.
Eh, za ce la ilaha haqqun illallah.
Illallah.
Eh, za kaddara haqqun tsakanin la ilaha da illallah din.
Shi ne takadirin.
Eh, abin da kaddara din kenan. Shi sa ai Hausa muke fasarawa, ko ba kaddara larabci ba, ka ce la ilaha illallah, za ka fasara, za ka ce babu abin bauta da gaskiya, babu abin bauta sai Allah ba. Ba haka za ka ce ba, sai ka ce babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Shine ma'ana haƙƙun din, cancanta da ka kawo, kai ma ka kaddara haƙƙun ne. Saboda ka ce babu abin bautawa sai Allah, ba wasu abin bauta ne yanzu? Akwai mai bautan ma, akwai wanda ke komai ma Allah ne shi a wurin shi, dan faira cikin shugabanninsu, dan anti. Shi littafin kama Allah ne a wurin, wayan shi ma Allah ne, wai rigan shi ma Allah ce, komai ma Allah ne. To kaga shi allolin ma suna da yawa shi a wurinsa. Ko mu ce mai abin bauta kai, mu daina cewa Allah ko, saboda yanzu muka ga magana akan ashaddul ma'arifa, ko mu ce mafi cikan ma'arifa shine Allah. Ba a itlaqin kalman Allahnsa wajen me, wajen wani abu, kuskure ne. Ni ma na faɗa ciki ko kuskure ne, sai da ce abin bautansa can ta makale masa, shi ya ga cewa cancance ya bauta masa, amma mu ba wani cancanta a bauta masa yawa sai Allah. To saboda haka sai ka kaddara babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Wannan waɗancan ake bauta ma ba su cancanta ba, amma ana bauta musu ko, amma ba su cancanta ba. Sai wa ya cancanta? Sai Allah, saboda shi ya maka abubuwan da kai suka cancanci ya zamo shi kaɗai yake banta da bauta. Mun fahimci wannan? Na'am. Fasaratul jumla, ko lokaci yayi ne? To okay. Yace fasaratul jumlatu fiha shay'un mahdhuf wa huwa al-khabaru taqdiruhu wa taqdiruhu haqqun. Yace sai jumla ta kasance a cikin ta akwai wani abu na kishararre, shine me wani ake kaddarawa haqqun. Okay, ai la ilaha haqqun illa Allah azza wa jalla, mana babu abin bauta bisa cancanta sai Allah mai girma da buwaya. Yace wa hunaka alihatun lakinnaha alihatun batila. Yace akwai wasu abubuwan bautan, amma abun bauta ne wanda ba su cancanta ba. Laysat alihatun haqqa haqqa. Yace ba sa cikin abin bauta wanda suka cancanta, kamar ina magana yanzu ko. Yace wa laysa laha min haqqil uluhiyya, dukkan wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba baya da bai cancanci haƙƙin uluhiyya ba. Me yasa zaka bauta masa? In ya ce abin bauta ne, me zai maka in ka bauta mashi? Babu. In baka bauta mashi me zai maka? Babu. To ya cancanci a bauta masa? A'a. Amma Allah in ka bauta masa aljanna zai saka, in baka bauta masa ba wuta zai kai ka. Wa ya cancanci a bauta mai kenan? Allah. Mutum ka bauta masa da kakka bauta masa bai da wuta bai da aljanna, bai iya baka lafiya ko ba abin da zai kare maka sai abin da Allah ya kaddara masa cewa yana da ikon zai kare maka, shikenan kawai. Wa ba shi ikon shi ma? Allah. Mun fahimta? To kenan ashe kaga bawa ya yi maka amfani a rayuwarka ta duniya, wa ya ba shi dama ya maka amfani? Allah. Wa ya kamata ka gode masa a farko? Allah. Sannan sai shi wanda yake ya kasa amfani ta hanyar shi. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda haka abubuwan bautan ba su cancanci bauta ba. Yace walaysa laha min haqqil uluhiyyati shay'un, ba sa da komai wajen haƙƙin bauta. Wa yadullu zalika qawluhu ta'ala, abana ke nuna akan hakan faɗa Allah madaukin sarki, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ya ce ai zalika, wannan hakan ya faru bi anna Allah huwa al-haqq, domin Allah shine mai al-haqq, Wanda cancanci abota masu kenan. Wa anna ma yad'una min dunillah, min dunihi, kuma waɗanda suke bautan ko abin da ake kira kuma bayansa, huwal batil, abin bauta ne wanda bai da asali wajen bauta, bai cancanci abota masa ba.
Albatil mana ko shi ma takadirin kenan za mu yi?
A ba yana fasar kalman ba ne. Yanzu yana tabbatar maka da me cewa in ma akwai wani abin bautan bai cancanta ba. Kalman ake fasara, ba yana fasara kalman, yana fasara abin da ke cikin kalman la ilaha illallah ba ne, amma dai bayanin ta ne cewa duk abin bauta wanda bai cancanta ba batilun, yana daidai da mai kenan, kamar ka ce mai la ilaha din da aka ce. Mun fahimta? Na'am. Na sai kira sallah ko Albarnawi shi. Na'am. Sai mala ya ce wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad manzan Allah ne. Ai wa tashhadu anna Muhammadan rasulullah, ka shaida cewa lalle annabi Muhammad manzan Allah ne. Cewa annabi Muhammad manzan Allah ne, kamar yadda muka sani, malamai suka ce huwa iqrarun zahiran wa batinan bi anna Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu, bi anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu, arsalahu Allah lil jinni wal insi bashiran wa nadhira, ballaga risala wa adal amana. Wannan shine ma'ana annabi Muhammad manzan Allah ne. Cewa ka tabbatar a zahirinka da batininka cewa annabi Muhammad manzan Allah ne. Allah ya kushi zuwa ga mutane yana da aljanu, yana bushara na gargaɗi. Bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Allah ya kushi zuwa ga mutane da aljanu, yana bushara na gargaɗi, kuma sannan babu wani annabi bayansa. Kuma sannan ya isar da saƙon Allah, ba abin da ya rage. Duk abin da ya bayyana bayan tafiyar manzan sallam wanda bai zo da shi ba, ba addini ba ne. Da addini ne ya yi bayani. Saboda Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin ku. Abin da bai bayan abin da manzan Allah ya zo da shi ba addini ba ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai ya ce walam yaqul, bai ce ba inni rasulullah, bai ce kai ka ce lalle ni manzan Allah ne ba. Ma'a anna as-siyaq yaqtadihi, tare da cewa siyaƙin maganan yana hukuntar da haka, saboda shine manzan Allah din, kuma shine yake ba labarin da kansa. Li'annahu yukhatibuhu, domin me yana magana da shi ne, malaika Jibril na magana shi ne kai tsaye. Lakin izharuhu bismihi al'alam, sai dai kawai ya bayyana sunansa wanda yake na yanka, ya bayyana sunansa na yanka. Wa akkada wa ashadda ta'ziman. Okay, akaddu ya ce lakin izharuhu bismihi al'alamu aukadu wa ashaddu ta'ziman, mana bayyana sunan shi na alami yafi me, yafi karfafuwa kuma yafi girmamawa. Mun fahimta? Fiye da ce wa anni rasulullah, da ya ce wa anna Muhammadan rasulullah, ya me ya fi zamowa mafi karfafuwa kuma ya fi me girmamawa. Qauluhu Muhammadan, ya ce wa huwa Muhammad bin Abdullahi al-Hashimi, shine Muhammad dan Abdullahi al-Hashimi al-Qurashi, ba Quraishi, min zurriyati Isma'il, daga cikin zuriyar Isma'il. Wa laysa min zurriyati Isma'il rasulun siwahu, a cikin zuriyar annabi Isma'il babu wani annabi sai shi kadai. Wa huwa al-ma'na bi qaulillahi ta'ala an Ibrahim wa Isma'il, shine da ma'anan faɗan Allah madaukin sarki akan annabi Ibrahim da Isma'il alaihi salam, rabbana wab'ath fihim rasula, ya mahaliccinmu ka aika masu da manzo a cikinsu, minhum, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatika, yana karanta masu ayoyinka. Allah kuma ya karɓa, shi yasa ya taro da manzo Allah sallallahu a cikin me, a cikin Larabawa. Rasulullah, cewa rasulullah, ya ce rasulun bi ma'ana mursal, ma'ana wanda aka aiko. War rasulu huwa man auha Allahu ilaihi bi shar'in, shine wanda Allah ya mashi wahayin shari'a, wa amara bi tablighihi wal amalu bihi, ya umurce shi da isar da sako ga mutane kuma ya aiki da shi. Mun fahimta wannan ta'arifi da malai kawo? Tayewa malai ya tafi akan bambancin ar-rasulu wan nabi shine mai at-tabligh, bas isar da sako kawai. Wasu na ganin ar-rasulu da annabi me bambancin su? Suna ganin cewa ar-rasulu shine abin da manzo Allah malai faɗi a nan yanzu, Annabiyu kuma shine man auha Allahu ilaihi bishar, shine wanda Allah ya mashi wahayin shari'a, walam ya'muruhu bi tablighi linnas, amma Allah bai mai umarni ya isar da saƙon ga mutane ba. Suna ganin wannan shine annabi, amma wannan kuskure ne. Mun fahimta? Sai dai a ce annabiyu huwa man ursila ko man bu'itha itmaman bi shari'ati rasulun qablahu, shine wanda aka aiko domin ya cika annabanan sako na wani annabin da yake kafin shi. To wannan shine ma'ana annabi. Ko dai ya zamo sun yi zamani tare, ko kuma ya zamo zamanin su akwai tazara. Kamar cikin wanda suka yi zamani tare, kamar Annabi Musa dawa da annabi Harun, kamar annabi Dawud da ɗansa Sulaiman. Mun fahimci wannan? Duka sun zo a matsayin mene? Wannan annabi, wannan kuma ɗan sako. Mun fahimci wannan? Kuma duka suna isar da saƙon Allah ko ba su isarwa? Duk suna isarwa. To shi za mu kace ta'arifin cewa wai annabi ba a umurce shi da isar da sako ga mutane ba, kawai na aikin shi kadai ne, kuskure ne. Cikin Annabi Musa da Haruna, waye annabin, waye manzo? Annabi Musa shine manzo, annabi Harun shine annabin. Domin shi an aiko shi ne mai ya taimaka ma Annabi Musa wajen isar da sako, ba wani sabon sako aka bashi ba, ba wani sabon shari'a aka bashi ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai ya zamo kenan ta'arifin ƙarshe akan annabi na manzo din wanda malai kawo daidai ne, haka yake lafiya lau. Kawai bana malamai suke mai kwaskwari ma cewa me Allah ya aiko shi da sabuwan shari'a, da sabuwan shari'a. Shi ba shari'a wani annabi yake abana wani manzo yake isarwa ba, nashi ne tashi ta kansa. Mun fahimci wannan? Na'am. Wa tuqimu salata, malai ce ka tsaye da sallah, ai tu'ti biha qa'imatun tamatun mu'tadila. Yace ka zo da sallah cikakka, qa'ima tsayayya, tamatun cikakka, mu'tadila daidaitacciya, shine ma'anan ka tsaye da sallah. Wa kalimatu as-salatu tashmalu al-farida wan nafila. Yace kalmar da kace ka tsaye da sallah ta hada me sallan farilla da ta nafila. Sai dai na abin da ake nufi shine mai sallan farilla, saboda ana magana rukunan musulunci ne ko abin da ke wajibi in baka yi shi ba musulunci ka bai tsaya ba. Wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka. Yace tu'tiya bi ma'ana tu'tiya, shine ka ba da zakka. Wa zakatu hiya al-malu, zakka shine dukiya, alwajib wanda ke wajibi, bazlu almustahaqqa min al-amwali az-zakawiyya ta'abbudan lillahi, ma'ana shine ba da wani dukiya wanda ke wajibi a ba da shi, wani cancanta a fitar da shi na dukiya na zakka domin mai bauta ga Allah. Ta'abbudan lillah, domin bauta ga Allah, ba wai kawai ka ba da shi kawai na dai ba da kawai gashi nan ba, a'a, domin bautan Allah. Wa hiya az-zahabu wal fidda wal mashiya wal kharij min al ardi wa arudi at-tijara. Mala ya ce su ne abubuwan da ake fitar zakka, shine zinariya da azurfa da mashiya, dabbobi kenan, wal kharij min al ardi, da abubuwan da suke tsira daga ƙasa ko irin dawa da gero da masara da sauransu, wa arudu at-tijara, da kuma dukiya na kasuwanci, dukkan suna fitar da zakka. Wata sumu ramadana, kuma kai azumi wata Ramadan, ai tumsiku anil muftirat, shine ka kame daga abubuwan da abubuwan ci, ta'abbudan lillahi ta'ala, dan bauta ga Allah subhanahu wataala, min tulu'il fajr, tun daga fitan alfijir, ila ghurubi shamsi, zuwa faduwar rana. Shi ma ta'abbudan, idan baka yi domin Allah ya biya ka ba, ka dai sha yunwa. Mun fahimta? Saboda haka niyyan nan da muka yi ta magana a baya cikin hadisi na farko, ita za ta dinga bambance maka wasu abubuwa. Wanda ya kame tun kafin rana ta fito, ya kame bai ƙara cin abinci ba har rana ta fada, shi kawai yayi kawai domin kawai wani abu nashi, ba dan azumi ba, yana da lada? Bai ladan komai, saboda niyya kawai. Wani kuma sai ya tashi ya yi sahur, ko ma bai yi sahur ba, kawai ya ce na yi ma zan yi azumi yau kawai. Mun fahimta? Saboda kawai bauta ga Allah, Allah ya biya ni. Kaga wannan bai sha yunwan banza ba, yayi me? Yayi ibada. Wa aslu siyam fil lugati al imsak, ya ce asalin azumi a larabci shine mai kamewa. Wa Ramadan, shi Ramadan da aka ce saum Ramadan da aka ce Ramadan, ya ce huwa shahrul ma'ruf, shine wannan wata sananne, ma baina Sha'ban wa Shawwal, wani ke tsakanin Sha'ban da Shawwal. Domin sai Sha'ban ya kare Ramadan zai zo, sai Ramadan ya kare Shawwal zai zo. Sai ce wata hujjil baiti, kai azumin hajji, wai kai mai kai hajjin daki.
Ai taqsidul baita li ada'in nusuk, shine ka nufaci baitin, mana ɗakin Allah, haramin Makka kenan, domin me? Domin yin aiki ibada. An-nusuk shine ibada, fi waqtin makhsus, a cikin wani lokaci keɓantacce, ta'abbudan lillahi ta'ala, shi ma domin bauta ga Allah. Wanda ya je domin a ce ai gaci ne dukiya duk shekara sai ya je, bai ladan komai. Amma wanda ya domin Allah ya sami lada, ta'abbudan lillah. In istata'ta ilayhi sabila, an ka sami ikon zuwa. Saboda wannan daga cikin me, da zakka da haji suna daga cikin abin da sai mutum Allah ya bashi iko. Idan Allah bai mallaka maka dukiyar da zaka je ba, ta faɗa kanka. Mun fahimci wannan? Na'am. Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya. Alqa'ilu sadaqata Jibril alaihi salatu wasalam, wa huwa sa'ilu. Yace wanda ya ce kai gaskiya nan shine malaika Jibril, kuma shine mai tambaya. Fa kaifa yaqulu sadaqata wa huwa sa'il? Ya zai ce kai gaskiya kuma shine mai tambaya? Mun gane tambayan jama'a? Li'anna alladhi yaqulu sadaqata lil mutakallim ya'ni anna indahu ilman sabiqan. Yace domin duk wanda za a zai ce ma mai wanda aka tambaya kai gaskiya, wannan tabbatar da cewa dama na da ilimi akan abin da aka yi tambaya. Yana ilimi dama, ba wai jahili ba ne, ya san abin, kawai ya tambaya ne. Yace li anna hadha ar-rajulu asabahu, domin wannan mutumin asabahu wa huwa mahallul ajab. Haka ne, sadaqata lil mutakallim yani anna indahu ilman sabiqa. Yace ilman bi anna hadha ar-rajulu asabahu, ma'ana ilimi ne wanda ke tabbatar da cewa wannan mutumin ya tambaya shi ma na da ilimin kenan. Asabahu yani asaba ilmi kenan. Wa huwa mahallul ajab, ya ce wannan shine ko mahallin da aka yi mamakin nan. ولهذا تعجب الصحابة, saboda haka sahabbai suka yi mamaki, kaifa yasalu wa yusaddiqu, wa yusaddiqu, kaifa yasaluhu wa yusaddiqu, ta yaya zai tambaye shi kuma bai ce kai gaskiya. Lakinna sayati, lakin sayati, malai ce sai dai zai zo insha Allah bayanu hada, ma'ana bayanin wannan da sanu zai zo insha Allah. Mun fahimci wannan, kuma mu ma'ana ya kamata mu tsaya insha Allah. Idan mun zo sati mai zuwa in Allah da zai mu tashi sharhu hadhihi arkanul khamsa, ma'ana sharhin wannan rukunai guda biyar aka ambata. Malai da ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mana sharhin su da izinin Allah subhanahu wataala. Da Allah idan akwai tambaya sai a yi wanda za mu iya amsawa, wanda kuma za mu iya amsawa ba sai mun tambaya mu malamai mu ma. In kun babu, alhamdulillah. To babu tambaya ko? Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.